Siraɗin Rayuwa, babi na 8.
Bismillahirrahmanirrahim. Babbar masarauta ce wadda take da faɗin ƙasa, tarin al'umma. Kaisa gari ne da ya yi iyaka da Kano da Jigawa. Gari ne mai albarka noma da kiwo. Hakanan al'ummar ciki na rayuwa ne ƙarƙashin adalin sarkinsu, Mai Martaba Sarki Abdallah Mu'az Nuhu Kaisa, wanda tun tale-tale na kafuwar garin mulkin garin a hannunsu yake.
Za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Siraɗin Rayuwa. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Siraɗin Rayuwa ya ƙunsa.
Shi kansa gadon gado ya yi daga iyaye da kakanni. Gidan sarautar Kaisa babban gida ne wanda za ka iya kiran shi kai tsaye da gari guda, mai ɗauke da sassa-sassa bisa tsari da fasali.
Siraɗin Rayuwa, babi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam Bilyaminu Usman, haifaffen Bafulatanin Nijar ne.
Tun daga farkon gidan, gidajen ƙananun bayi da manyansu, bayi masu ƙananan muƙami da matsakaita, securities na gidan, wasu daga cikin dogarawa da sauran hadimai na gidan.
Ta wani fannin kuma ɗan ƙasar Kaisa, kuma Bahaushe magidanci mai halayya da ɗabi'u da al'adu irin na wasu daga bara gurbin Hausawa waɗanda ba su gama fahimtar abin da addini ya yi magana a kai ba kan iyali da haƙƙoƙinsu da ke bisa wuyan dukkan wani magidanci, wallau saboda jahilci ko kuma sun take ne da gangan bisa son zuciyarsu da soye-soyen rayuka.
Haka tsarin yake daki-daki har zuwa ainihin unguwar da matan sarki suke da iyalan shi da sauran makusantansa. Sarki Abdallah adalin sarki ne wanda al'ummar garinsa ke jin daɗin mulkinsa ƙwarai da gaske. Yana da tausayi da talakawansa.
Haifaffen Agadez, iyayensa dukkaninsu sun kasance zallar Fulanin Nijar.
Mutum ne mai sauƙin kai duk da a wasu al'amuran ba shi da sauƙi ko kaɗan.
Fatauci da neman kuɗi ya kawo shi ƙasar Kaisa, waɗanda a yanzu ita ta zame masa mazauni na dindindin.
Hakanan kaifi ɗaya ne shi, magana ɗaya yake babu canji. Mutum ne mai ƙoƙarin riƙo da addini duk da cewa ya yi karatun boko mai zurfi ma kuwa, don kafin zamowar shi sarki ya riƙe muƙamai iri daban-daban masu tarin yawa, tun daga ƙananu zuwa manya, don har ambasado ya taɓa yi, kafin daga bisani ya dawo gida bayan Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa ya amshi sarautar garinsu.
Shiga da saninki kusan shi ne laƙabin da mutane suka yi wa gidansa bayan da halayyarsa ta fito ƙarara na auri saki. Mutum ne ma'abocin aure-aure, wanda har hakan ya zame masa jini da tsoka, bai kuma ɗauke shi a wani abin aibu ko abin Allah wadare ba. Ya auri mata aƙalla da suka doshi 10, wanda mafi yawa daga cikinsu kowaccensu tana da yara a gida, wallau maza ko mata.
Sarki Abdallah na da matan aure huɗu, ta huɗun da ya aura bayan zamowar shi sarki ta rasu, bayan ta haifi yarinya guda ɗaya da shi.
Yana da tarin yara da suka kusa su 25, wanda dukkaninsu warin takalmi ne, mutum biyu uku uwarsu daban, har da masu mutum ɗai-ɗai da uwarsu ta haife su su ɗaya tak.
Matar shi ta farko Hajiya Saratu, ya aure ta ne tun kafin zamowar shi sarki. A lokacin yana ministan mai na ƙasa, wanda ba su jima sosai da ita ba don haihuwarta biyu Allah ya yi haɗuwarsa da matarsa ta biyu Hajiya Adama, wanda sun ɗan zauna zaman kishi lokaci mai ɗan tsawo, kafin Allah ya sake haɗa shi da yin wani auren ya auri Aishatul Humaira.
Cikin wannan gidan mai tarin harƙalla, kamar yadda Bilkisu take 'ya ɗaya tilo da mahaifiyarta cikin gidan ta haifa. Kusan duk wannan tarin yara nashi yara mata sun fi yawa, sai dai mazan da aka soma haifa masa na farko-farko, mutum uku daga ciki sun tasa, babu wani batun samun sauyi
A lokacin yana ambasado a ƙasar Mali, ɗiyar sarautar ƙasar, ita ma kamar yadda yake. Tun haɗuwar shi da ita ta shiga zuciyarsa ƙwarai da gaske, ta kuma tafi da shi, saboda wani irin kyau da Allah ya yi wa Aisha.
na wani tallafi daga tasawar da suka yi, domin su ma kowannensu ta kanshi yake yi, ci, sha, sutura ko muhalli mai kyau bai cikin tsarinsa, bare a kai ga jigo kuma uwa uba ilimi.
Kowa ya san yadda kalar fatarsu da yanayin kyansu yake, wanda yake ɗan zubi da Ethiopia.
Hasali ma za a iya cewa bai san kwana da tashin wani cikin iyalin shi ba, kowa yana riƙe ne da kanshi.
Uwa uba jan aji da shan ƙamshinta, wanda ya amshe ta ƙwarai, ya kuma dace da matsayinta.
Sai dai kash, duka waɗannan halayyan nasa, hakan bai hana a ba shi aure ba a duk sanda ta busa mishi ko ranshi ya raya masa, ya yi katari da budurwa ko bazawarar da ranshi ya kwanta, to fa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zage dantse da ƙarfin aljihunsa ko da ƙarfin aljihun wasunsa ta hanyar cin basussuka ya kashe mata kuɗi, ya kawo ta gidan shi.
Wata irin mace ce da Allah ya zuba mata kwarjini da farin jinin manema. Don shi kansa a sannan sai da ya ɗan ci wuya kafin ya same ta. Sai neman auren Aisha ya zama wani abu na daban wajen Hajiya Hajiya Saratu da kuma Adama. Tun daga sanda suka yi binciken kan wace ce Aishan hankalinsu ya tashi ƙwarai da gaske. Suka kasa sukuni saboda sun ga cewa ta ko'ina ta fi su.
Dukkan matar da ya aura takan fantama a lokutan da take cikin amarci, takan yi yadda take so, ta kuma yi yadda ta ga dama.
Sannan shi kansa mai gayya mai aikin, sun fahimci kamar yana zumuɗin abin, duk da yadda yake ƙoƙarin ɓoyewa da dannewa.
Sai dai kuma, da zarar wannan dama ta suɓuce daga hannunta, shi kenan ita ma za ta shiga sahun 'yan ci da kai, da neman na wanki da wanka, wanda hakan kan sanya wasu kasa jurewa, wasunsu sukan kai har su haihu, yayin da masu zuciya a kusa, masu ƙarancin haƙuri kan tafi da ciki su haifa a gida, bayan wani lokaci su dawo masa da yaro ko yarinyar da aka samu.
Duk ta yadda za su shiga a ba su abu ya faskara ya ci tura. Tilas daga ƙarshe dai suka shirya plan na tarar shi gaba da gaba. Suka same shi a falo yana hutawa, suka tada mishi maganar. Ya yi ƙoƙarin fahimtar da su da lallashinsu, amma suka toge. Daga ƙarshe ma suka sanya masa kuka. Hajiya Saratu ta ce, "Duka take-takenka mun gane, mun fahimci inda ka sa gaba, kuma mun fahimci me kake nufi.
Cikin dukka matan da ya aura, mutum biyu ne tak suka iya jure zama da shi. Mace ta farko ita ce Kaltume, wanda ita ce matarsa ta uku da ya aura.
Saboda Allah ya ba mu haihuwar 'ya'ya mata, ba mu haifar maka maza ba, saboda kana saka ran ka amshi sarauta, kana neman magaji tun yanzu.
Tana da yara a gidan ba laifi, hakan an taka ma sa'a ka'in da na'in, tana ɗaukan nauyin kanta da na yaranta.
To ai mu ma ba mu muka bai wa kanmu ba. Kuma cikin da ya haifi 'ya mace, shi zai haifi ɗa namiji."
Hakanan cikin yaran takan yi wa wanda ta ga dama.
Shiru ya yi na mamakin kalamanta, saboda shi sam ko sau ɗaya ma bai taɓa ɗarsa wannan tunanin cikin ranshi ba, saboda babu wanda ya san gawar fari sai Allah.
Hatta shi kansa Malam Bilyamin wani lokacin yakan ci cikin arzikinta. Hakan ya sanya babu ganin girma ko girmamawa ko ganin mutunci a tsakaninsa da Katume.
Shi kanshi Mai Martaba A sannan yana nan da ranshi bai mutu ba, bare ya yi wani tunanin mulki.
Idan ta haɗa su, babu wanda ba zai ji kansu ba. Ba ta shakka ko shayin zazzaginsa ko lafta mishi baƙaƙen maganganu.
Idanu kawai ya zuba musu, suka dinga tashin hankali kala-kala har aka yi auren.
Haka nan yake zaune da ita, shi ma saboda wataran yakan jingina da ita ne.
Ya bar Aisha a ƙasarsu saboda shi ma a sannan yana can yana aikinsa.
Sa'an nan ta zama tamkar wata kujera a gidan.
Sam ita Aishan ba ta damu da su ba.
Duk wani harƙallarsa da auri sakinsa a gaban idanunta yake yi.
Duk da tana da kishi, tana kishin mijinta saboda yadda take son shi, amma ko zancensu ba ta masa.
Hakan za a yi zaman a gama, ya sallami mace ya sake ta, ya jajibo wata kuma.
Ta ja mutuncinta sosai tun ba ta fahimci yadda suke kishi da ita ba har ta gane.
Mace ta biyu da ta juri zama a gidan ita ce Maimunatu.
Saboda haka ta san halin kowacce a cikinsu, duk da ba ƙasar ɗaya suke ba.
Maimunatu, macen da bai taɓa auren matar da ya ji sonta cikin jiki da zuciyarsa ba irinta.
Kuma Abdallah ba ya mata zancen kowacce a cikinsu, amma ta fahimci kowa.
Macen da ya so har zuwa ran da ta bar duniya.
Mace ce mai matuƙar saurin gano abu, kaifin basira da hangen nesa.
Macen da har yau yake mararinta duk da ƙasa ta rufe idanuwanta. Macen da ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle shi duk da mugun halayyarsa.
Yanayin yadda abubuwa ke gudana idan ya koma can wajensu kawai ya isa ya bayyana mata komai.
Yakan ce Maimuna ta yi, saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, ta kuma zauna da shi duk da bambancin ahalin, daraja, nasaba, kyau, arziki da dukiya da ke tsakaninsu.
Ba su sassauta kishinsu a kanta ba sai da ta yi haihuwar fari, ita ma ta samu ɗiya mace. Kai ka ga walwala da sakin jiki, har ma suka yanke Hajiya Saratu za ta je har can Mali barka da taron suna.
Ta zarce mai yawa a tsakaninsa da Maimunatu, amma duka ba ta duba wannan ba.
Shi kansa ya yi mamakin yadda suka sake ɗin, amma bai kawo komai a ranshi ba, don shi bai saka zancen haihuwar mata ko maza a wani babin ba.
A zamanin ta nuna shi ta kuma zaɓe shi cikin dubban samari masu kyau, dukiya da aji da take da su a zamanin.
Hasali ma ya manta taƙaddamar da suka yi da su lokacin auren Aisha, sai ya yi murna sosai, saboda yana tunanin sun sassauto ne saboda zuri'a da aka soma haɗawa.
Mahaifinta ɗan kasuwa ne da ya yi suna, haka nan ya shahara wajen arziki, kamilin mutum mai nagartar halayya. Nagartarsa ta sanya bai duba matakin arzikin Bilyaminu ba.
Haka kuwa aka yi, ta shirya tsaf, ta yi siyayya ta alfarma, suka tafi da dukkan yaransu huɗu.
A wancan lokacin ya ɗauki Maimunatu ya ba shi, duk da cewa su biyu tak Allah ya azurta shi da su a duniya.
Nata biyu, Nimra da Zunaira, sai na Adama biyu, Afiya da Afra.
Duk da tarin wahala da fama da take a cikin gidan, ba ta taɓa fasa halin da take ciki ba.
Gidan su Aisha gida ne na karamci su ma, saboda haka ta samu saukar girma da ta sake sanya ta ta bambance aya da tsakuwa.
Tun mahaifanta suna da rai har Allah ya ɗauki abinsa, hakan ta ci gaba da zama da shi. Sam babu jituwa tsakanin Bilyaminu da ƙanwar Maimunatu mai suna Zuhuriyya, saboda yadda take ganin yana gasa 'yar uwarta.
Bugu da ƙari, duka yadda suke hasashe ashe abin ya wuce hasashen nasu, don yadda ta ga ana ta hidimar bikin sunan jaririyar cikin gidan nasu. Aishan 'yar gata ce gaba da baya.
Ita kuma ba ta ɗaga kai bare ta nuna mishi ɓacin ranta.
Tun da ta zo suka gaisa aka kai mata yarinyar ba ta kuma bari sun haɗu ba.
Tsabar sanyin halin Maimunatu ya kai hakan.
Sai dai duk wani abu da ya kamata a yi wa baƙo dama wanda bai zama dole ba, duka an yi wa Saratu.
Tun Zuhuriyya na budurwa idan ta zo gidan ba ta kwana. Iyakarta awa 2-3 ta yi tafiyarta, don ta ce ba za ta iya ganin baƙin ciki da takaici ba.
Ta kuma aiko aka yi mata godiyar kayan barka. Sai dai a jikinta ta ji cewa ba zuwan Allah ta yi ba.
Kusan har ta fi Maimunatu jin zafin abin, don ko gaisuwa ba ta haɗa ta da Bilyaminu.
To ko ma mene ne, ba ta jin za ta bari ko ta yarda a cutar mata da ɗiya, don tun sanda ta haife ta take mata mugun so.
Hakan ya sa yake cike da haushinta. Yakan ce, duk abinki dai ba ki isa ki raba ƙaunata da Maimunatu ba.
Yadda Saratu ta zo da ta tashi komawa, sai ya zammana gwiwa kusan a sanyaye, don ta ganewa kanta abubuwa masu yawa, ciki kuwa har da kyau da Allah ya yi wa yarinyar na daban.
Da na isa ɗin, ai da tuni na raba. Wallahi da ba ka kai war haka tare da ita ba. Haihuwarta ta fari ta samu Bilkisu, yarinyar da ta fita daban a cikin ahalin gidan da 'yan uwanta gaba ɗaya.
Ga uwa uba gatan da ta gani ana nuna musu. Ko da ta dawo ta bai wa Adama labari, sai suka yi jigum, inda daga ƙarshe Adaman ta katse tattaunawar tasu da cewa, ko ma meye dai, mu gode wa Allah da ta yiwo mu.
Hakan kuma ba ya rasa nasaba da dangin mahaifiyarta da ta ɗauko, waɗanda suke jinin Fulani. Kakarta mahaifiyar Maimunatu kuma Shuwa ce. Yadda komai na halittar Bilkisu yake daban tun tana ƙanƙanuwarta, sai ya zammana komai nata ma daban yake.
Domin inda namiji ne kuma da sai ta Allahu. Sai abin da idanuwanmu suka gani kenan.
Tsafta, kwalliya da ado kullum cikinsu take.
Tafi-tafi haka rayuwa ta dinga tafiya har zuwa sanda Mai Martaba ya kwanta ciwo, wanda ciwon nashi kusan shi ne silar da ya sanya Abdallah ajiye aikinsa na ambasado, ya dawo gida gaba ɗaya saboda shi ne babban ɗanshi, wanda kuma suka ƙi shaƙuwa da shi fiye da kowa.
Maimunatu tana da tsafta, ga son gayu da ado. Uwa uba a lokacin da takan samu kuɗi cikin gadonta da mahaifinta ya bari, na gidajen da ake mata haya da sauransu. Duk wanda ya kalli Bilkisu sai ya kuma dubanta. Komai nata tsaf, gwanin burgewa.
Wannan karon har da Aisha, ita ma ta biyo mijinta Nijeriya don ta zauna da shi.
Uwa uba ga kyau da Allah ya yi mata. Sai hakan ya sake zame mata ado da ƙawa.
A sannan duka matan nashi ciki gare su, sai dai akwai bambancin watanni.
Bilkisu na da shekara 6, Allah ya yi wa mahaifiyarta Maimunatu rasuwa.
Na Saratu shi ne mai watanni 7, Adama wata 6, yayin da Aisha nata ke da wata 5.
Duk da cewa a sannan tana da ƙarancin shekaru, amma ta yi kuka sosai, har hakan ya bai wa mutane mamaki.
Saboda tsayinta da yanayin shigarta ya sa ma ba kowanne ke lura da shi ba.
Kukan nata sai ya zama wani gwanin ban tausayi.
A wannan zaman da suka yi tare, ta sake karantar kowa tsaf ciki da bai.
Zuhuriyya kusan ta fi kowa jin mutuwar, ba kaɗan ba. Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ji babu daɗi.
Haka su ma sun sake fahimtar tazarar da ta yi musu a zuciyar mijin.
Mutuwar 'yar uwarta ɗaya tilo da take gani ta ji daɗi, ta girgiza ta matuƙa.
Kwatsam sai ga al'ummar gidan ma kusan suna neman komawa ƙarƙashinta, kasancewarta mai buɗaɗɗen hannu, ba baya ba ce wajen kyauta, duk da tarin izza da ƙasaitarta, duk da bata cika sakin fuska ko faran-faran da jama'a ba, amma duka wannan bai damu mutane ba, Da yake yanzu kusan kowa ya fi da abin hannun ɗan uwanshi.
A lokacin saura watanni aurenta, amma babu yadda ta iya, haka nan ta dangana. A sannan ta so ɗaukar rainon Bilkisu, amma Bilyaminu ya ƙeƙashe ƙasa ya ce sam ba zai ba ta ba. Dama can shiri suke ne, bare kuma yanzu. Ba ta taɓa nadamar rashin jituwarsu ba irin wannan lokacin.
Sai ta ji dana-sanin ba ta aikata dukkan abin da ta aikata ɗin ba, sabida rasa damar ɗaukar Bilkisu da ta yi.
A wannan lokacin, tsakanin Adama da Saratu, kowa fafutukar ganin ya haifi ɗa namiji yake a cikinsu. Kuɗi suka dinga ɓararwa suna bai wa malamai na Allah da ba na Allah ba.
Ta wani ɓangaren kuma sai ta sake ƙullatarsa da jin takaicinsa, saboda duk sanda ta tuna rayuwar da 'yar uwarta ta yi, duk da wadatarsu, wanda shi ne sila, sai ta sake jin ƙinsa a zuciyarta.
Ana abubuwa iri-iri saboda su haifi namiji, gami da alƙawari iri-iri ga hidimansu na duk wanda ya zama silar samun namiji a cikinsu za su 'yanta shi, masu 'yanci kuma za su wadata shi.
Ta fannin dangi ma ba ta samu goyon baya ba, kasancewar ba
Saboda kowacce tana ji a jikinta lokaci ne ya yi da mijinsu zai karɓi sarauta, wanda hakan ke nuna cewa abu na gab da zuwa kansu.
ita ma riƙonta ake. Haka nan bikinta gab yake, tilas ta tattara ta haƙura, duk da yadda ta so ɗaukar Bilkisu kamar mutuwarta. Sai dai kullum tana hanya tana jelar ganin Bilkisu, duk da tarin wulaƙancin da take gani daga wajen Bilyaminu, amma ta shanye, ita Bilkisun kawai take kalla.
Amma a zahiri, idan sun haɗu kowacce fata take yi wa 'yar uwarta na ko ita ce ta samu babu komai. Sai dai kowanne ta ƙarƙashin ƙasa akwai hadimansa da ke yi masa aiki a sashen kowaccensu, ba tare da kowannensu ya sani ba.
A sannan yarinyar ba ta gamu da wata matsala mai yawa ba ko matsi ba, saboda Zuhuriyya kusan kwana a gidan ne kawai ba ta yi.
Ta fannin Aisha kuwa, hankalinta a kwance yake, sabgarta kawai take da kula da mijinta.
Idan ta yi nawar duniya, ta tsallake kwana ɗaya ba ta je ba. Duk sanda ta je za ta yi mata wanka ta gyara ta, ta siya mata duk abin da ranta yake so.
Da kuma taya shi kulawa kan lalurar mahaifinta. Sun tuttura mata sababbin fuska don su shiga jikinta kamar su, amma ba su samu wannan damar ba, saboda halinta na daban ne ita.
Ta wuni da ita, ta sanya ta ta ci abinci sosai. A haka aurenta ya tashi. To yanayin aure ba zai yiwu ta dinga sarƙaƙiya ba kullum tana kan hanya.
Tana da matuƙar wayo da taka-tsantsan, don haka ita ba su da wani labari da ya dangance ta ko sassanta sai ɗan abin da ba a rasa ba.
Sai ya zamana duk sati take zuwa ganin Bilkisu. A sannan ta fuskanci akwai 'yan matsaloli na rashin kula daga matar uba da shi uban ma gaba ɗaya.
Wata 2 da dawowarsu, a safiyar wata Asabar, Saratu ta haihu.
Sai ta sake ninka kulawarta a kanta.
Ta shiga tashin hankali da matuƙar girgiza sanda unguwar zoman da ke amsar haihuwarsu ta shaida mata ɗiya mace ta samu.
Ganin hakan ya sanya mijin Zuhuriyya sake shiga maganar karɓo Bilkisu. Nan ma Bilyaminu ya ce Allah ya kashe shi, shi ba zai ba da ɗiyarsa ba.
Babu jimawa labari ya karaɗe gidan. Ranar, sashen nata tamkar zaman makoki ake yi, saboda kowa ya san yadda ta ƙwallafa rai a kan ɗa namiji, kuma ba ta samu ba.
A sannan har duƙawa Zuhuriyya ta yi tana roƙonsa kan hakan, amma ya ce sam. Haka tana ji tana gani ta haƙura. Sai dai ta ci gaba da kulawa da Bilkisun har zuwa wasu tsawon shekaru, wanda a sannan Bilkisun ta kai shekara 15.
Dukkanin hadimanta ranar kaffa-kaffa suka dinga yi, babu wani mai ƙwaƙƙwaran motsi ko dariyar kirki. A haka labari ya samu Adama.
A lokacin ne yanayin aiki ya ɗauki Anty Zuhuriyya da mijinta zuwa ƙasar Brazil, wanda za su kashe shekara 6 a can.
Ta yi rawa, ta yi shewa, ta yi juyi gaban mutanen da take gani amintattunta ne, waɗanda su ne suka kawo mata labarin.
Ba ƙaramin tashin hankalinta da na Bilkisun ya yi ba, gaba ɗayansu.
Sai dai ba ta san cewa su ne makasan nata ba. Kanan ta umarci
Sai dai maigidanta ya kwantar mata da hankali, ya kuma taya ta shiryawa Bilkisu duk abin da ta san za ta iya buƙata na tsawon lokaci.
hadimanta da su shirya abinci mai rai da motsi a kai wa Saratu, ita ma tana bisa hanya. Isar abincin da isarta sassan Saratu ba wani tazara mai yawa ba ne, don ta gaggauta ta je ta gane ma idanunta.
To, ta haɗu da uba mai son abin duniya. Kusan duk abin da aka aje mata shi da matarsa ake ci. Hakan ya sanya kayan ba su yi wani tsawon rai ba, suka taru suka ƙare.
Haka Allah ya shirya, ƙaddararsa kenan, Adaman ta faɗa cikin fuskar jimami sanda take zaune kusa da Saratu, wanda ke shingiɗe saman wata kujerar hutawa da ke wani ɗaki na musamman da aka keɓe saboda hutawa.
Abin da ya rage mata kawai school fees ɗinta ne, wanda shi ma don Anty Zuhuriyyan ta je ta biya na shekarun da suka rage mata. Haka nan Islamiyya an mata total ta biya na shekarun.
Nannauyar ajiyar zuciya Saratun ta saki, kanan a hankali ta ɗora idanunta kan Adama.
A sannan Bilkisu ta Bilkisu ta sake tantance tsakanin aya da tsakuwa, ta sake gane ɗacin maraici da rashin uwa.
Tuni labarin abin da ta yi ya riga ta isowa, saboda haka tar take kallonta.
Ta gane ranar Anty Zuhuriyya, saboda cikin ƙanƙanin lokaci ta soma tagayyara, hatta da suturunta zuwa wasu abubuwa nata masu daraja.
Sai ta miƙe ta zauna sosai sannan ta ce, "Ƙaddarar mu ce gaba ɗayanmu a nan." Sai ta ɗan dakata, tana ci gaba da duban Adama tana shaƙar numfashi, sannan ta ɗora, "Kuma na rantse da sarkin da babu wani sai shi, in dai ni Saratu uwar gida ga Abdallah ba ni na soma haifa mishi ɗa namiji ba, babu matar da za ta haifi ɗa namiji cikin gidan nan."
Ta soma adabo da su, saboda ba ita kaɗai ke amfana ba. Dalili kuwa shi ne yarinya ce da tunda ta buɗi idanu ta fahimci rayuwar gidan nasu, Allah ya zuba mata ƙauna da tausayin ƙannenta. Kusan dukkaninsu suna ƙarƙashin kulawarta ne. Idan ka gansu sai ka rantse da Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Gaban Adama ya faɗi, tsoro ya ɗan shige ta. Kada fa ya zamanto namiji ne a cikinta, Saratu ta aikata abin da zai sa ya koma mace.
Za ta iya hana kanta ta ba su, za ta iya hana idanunta bacci su su yi, za ta iya yadda ta wahala su su huta.
Amma a zahiri sai ta dube ta duba na mamaki.
Sai dai a wannan lokacin dukkan wani ƙoƙarinta ya gaza, saboda ba ta da matallafi, sa'an nan ba ta da wani sana'a ko aiki da take yi.
To fa, kamar yaya? Me kike nufi? Sai da ta koma tashingiɗa sannan ta ba ta amsa a taƙaice. "Lokaci zai nuna." Daga haka ba ta kuma tanka mata ba, sai ta aje mata yarinyar saitin ƙafafunta ta miƙe tana cewa, "Lamarin Ubangiji dai rubutacce ne.
Kafin wani lokaci tsanani ya yi tsanani, wanda ya sa ta soma tunanin wace sana'a za ta kama. Duk da ba ta da komai, ba ta da kowa, sai ta soma wankau.
Allah ya ƙara lafiya, ni na wuce."
Lokacin da Malam Bilyaminu ya fahimci haka, nan ya dinga surfa ruwan bala'i.
Binta ta yi da kallo, sai ta saki shu'umin murmushi.
Ba za a maida masa gidansa gidan tsummokara ba.
"Kin san Ubangiji ne Adama? Mu zuba mu gani," ta faɗa cikin ranta.
Duk da gidan ba wani kyau ne da shi na a zo a gani ba, hasali ma yana buƙatar gyare-gyare saboda tsufa da ya soma yi.
Kanan ta waiwaya ta dubi yarinyar da take bacci abinta, ba ta san ma me ake ba. Sai ta ji da ma ta buɗe idanu ta ganta a matsayin ɗa namiji ba mace ba.
Tana ji tana gani ta watsar. Daga bisani ta samu aiki a maƙotan unguwarsu, gidan wata mata da ake kira da Umma Laba.
Ta kirayi ɗaya daga cikin barorinta ta ɗauki 'yar ta maida ta cikin gadonta.
Takan fita wajen aikinta tun safe har dare, Wani lokacin ma takan kai 10 ko ta kwana a can.
Sanda Abdallah ya zo gadon ɗiyarsa, Ya amshe ta hannu biyu cikin farin ciki kamar sauran haihuwa, ba tare da nuna wani abu har fili da zuciyar shi ba.
Idan ta tashi a aikin, sai ta biya gida wajenta ta amsa. Duka-duka albashin nata 2,500 ne.
Abin da ya ɗan sake kwantar mata da hankali kenan.
Hakan ya sa ba ya kai ma tarin ƙannen da ke gare ta ko'ina.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai mu kasance.
To masu sauraro, bari mu.